Tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran Matashiya TV na dar farko ga muhimman kanun su. Fadar shugaban ƙasa ta bayyana cewa shirin 'yan adawar ƙasar na dunƙulewa waje guda a zaɓen 2027 baya gabanta. Ƙungiyar Dattawan Arewa ta buƙaci da shugaban ƙasa Bola Tinubu da ya gaggauta dawo da gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara kan muƙaminsa. Kotun Ƙoli ta ƙasa ta tabbatar da Samuel Anyanwu a matsayin tabbataccen sakataren jam'iyyar PDP na ƙasa. Rundunar 'yan sanda a jihar Rivers ta kama wani mutum da ya kashe matarsa bayan saɓanin da ya shiga tsakaninsu. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Juma'a 21 ga watan Ramadan shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 21 ga watan Maris ɗin shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad ta riga cikakkun labaran. Fadar shugaban ƙasa ta tabbatar da cewa ko kaɗan shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ba shi da wata damuwa akan yadda wasu ke shirin haɗewa a ƙasar a yayin zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Mai magana da yawun shugaban ƙasa kan yaɗa labarai Bayo Onanuga ne ya tabbatar da hakan ta cikin wata wallafa da ya fitar. Yana mai cewa haɗewar manyan 'yan adawar ƙasar nan guri guda ba komai ba ne illa tubalin rashin nasara. Bayo Onanuga ya ce shugaban Najeriya Bola Tinubu a halin yanzu ya mayar da hankali ne akan harkokin shugabanci don ganin ya sauke nauyin da 'yan Najeriya suka ɗora masa. A cewar sa, masu shirin haɗewa ƙarƙashin inuwa guda ba su da wani buri na kawo ci gaba a ƙasar illa burukan kansu. Bayo na wannan kalami ne bayan wata ganawa da manema labarai da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya yi a birnin tarayya Abuja a jiya Alhamis. Atiku ya bayyana cewa 'yan adawa sun shirya tsaf domin tunkarar shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a shekarar 2027 bayan yin wani taro karo na farko da 'yan adawa suka yi a ƙasar kan batun dunƙulewarsu guri ɗaya. Daga cikin waɗanda suka halarci taron sun haɗa da tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party Peter Obi, wanda Yunusa Tanko ya wakilta, sai tsohon sakataren gwamnatin tarayya Babachir Lawal da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufai, sai sakataren gamayyar jam'iyyun siyasa na ƙasa CUPP Peter Ama da dai sauransu. A nan kuma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin gudanar da bincike dangane da hatsarin babbar mota da ya faru a jihar Abuja, wato a birnin tarayya Abuja. Zuwa yanzu adadin mutanen da suka mutu ya kai 10 yayin da sama da 30 suka jikkata. Tinubu a wata sanarwa da hadiminsa Bayo Onanuga ya sanya wa hannu, ya ce shugaban ya baiwa hukumomin da ke da alaƙa da hanya da su gudanar da bincike kan musabbabin hatsarin. Sannan ya jajanta tare da yin ta'aziyya ga iyalan waɗanda suka rasa 'yan uwansu. Babbar motar dai ta ƙwace a babbar hanyar Abuja zuwa Nyanya zuwa Keffi, kuma ta kama da wuta a wani wato kuma ta kama da wuta da wasu motoci. Ana zargin cikin motocin da suka kama da wuta har da wata motar dakon mai. Motoci 14 ne suka ƙone kamar yadda 'yan sanda suka bayyana. Hukumar kula da jini a Najeriya ta tabbatar wa al'ummar musamman na birnin da wato na birnin da suka yi gudunmawar jini don taimakawa waɗanda lamarin ya shafa. A nan kuma ƙungiyar Dattawan Arewa Northern Elders Forum ta bayyana damuwarta bisa yadda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara da mataimakiyarsa da kuma majalisar dokokin jihar. Ƙungiyar ta bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawunta Farfesa Abubakar Jika ya fitar. Sanarwar ta buƙaci da shugaban ƙasa Bola Tinubu da ya gaggawar dawo da Fubara da mataimakiyarsa bakin aiki. A cewar ƙungiyar, duk da cewa sashi na 305 na kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999 Da aka yi wa kwaskwarima ya baiwa shugaban ƙasa damar ayyana dokar ta ɓaci, amma babu wani dalili da zai sanya a ayyana dokar a jihar Rivers a halin yanzu. Ƙungiyar ta ƙara cewa ya zama wajibi Shugaba Tinubu ya samar da hanyar da za a kawo ƙarshen rikice-rikicen siyasa da ake fama da shi a jihar ta Rivers, tare da janye dakatarwar da ya yi wa Fubara da mataimakiyarsa da kuma majalisar dokokin jihar, don ganin an samar da tabbataccen zaman lafiya da kuma tabbatar da dimokuraɗiyya da adalci. Sannan ƙungiyar ta buƙaci Shugaba Tinubu da ya sanya idanu sosai domin tabbatar da ganin rikicin da ake samu a wasu jihohin ƙasar nan an magance shi. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran daren ne daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku tuntuɓe mu ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 10. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku. A cikin salo na bazata, kamfanin NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri. Ba mafarki kuke ba, da gaske ne. Kamfanin aiki yake tukuru domin farfado da ɓangaren a Najeriya yadda za a fitar da 'yan ƙasar daga fargaba akan karanci da wahalar man fetur a ƙasa. A ranar Litinin 30 ga watan Disamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri da aka kammala aikin gyaranta ta hanyar zamanantar da ita. An kammala aikin gyaranta da kuma inganta ta da kayan aiki na zamani da za ta fara aikin tace gangar gurɓataccen mai 125,000 a kowace rana. Gagarumar nasara kenan. A halin yanzu, matatar mai ta Warri a kullum za ta dinga aikin samar da lita 4,900,000 na man fetur da kuma man dizal lita 2,900,000, yayin da za ta dinga aikin samar da kalanzir lita 1,900,000 a kowace rana. Tabbas, shugaban kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL Malam Mele Kyari ya yi namijin ƙoƙari da ya tashi haikan har sai da ya tabbatar ya mayar da wahalar man fetur tarihi a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kansa ya saka dawowar matatar mai ta Warri a matsayin manyan nasarori cikin manyan ayyukan da zai irga cewar gwamnatinsa ta yi cikin shekarar 2024. Har ma ya gode wa shugaban kamfanin Malam Mele Kyari da ya jagoranci kamfanin bilhaƙi tare da tabbatar da cewar ya fitar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kunya a idon 'yan Najeriya. Ba ma iya Najeriya ba, kamfanin na iya fitar da mai zuwa ƙasashen makwabta. Matatar mai ta Fatakwal da ke aikin tace ganga 60,000 a kowace rana, ga kuma ta Warri da za ta dinga aikin tace ganga 125,000 a kullum, wanda hakan zai tabbatar da wadatar mai a Najeriya. Saura da me, tun bayan dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal, farashin litar mai ya fara sauka a Najeriya. Dama ai al'ada ce ta kasuwa, matuƙar abu yayi yawa, farashinsa na sauka ƙasa warwas. Jinjina ga kamfanin NNPCL da shugabansa Malam Mele Kyari. Godiya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tabbas 'yan Najeriya na farin ciki da maraba da wannan gagarumar nasara da kamfanin NNPCL ya samar. Wannan saƙo ne daga
Assalamu alaikum, ina masu sha'awar ɗaukar nauyin karatuttukan addinin Musulunci, to ga dama ta samu. Duba da gabatowar wata mai girma da falala na Ramadan, Matashiya TV na farin cikin sanar da ku cewa ta shirya kawo muku karatuttuka da suka shafi addinin Musulunci don neman lada a gurin Allah. Ƙofa a buɗe take don ɗaukar nauyin karatuttuka kamar haka: Tafsirin karatun Alkur'ani mai girma daga bakin malamai, karatuttukan littattafan addini daga bakin malamai, kiran sallah, addu'o'in barka da shan ruwa, saƙonnin faɗakarwa da dai sauransu. Matashiya TV za ta iya kawo muku tafsiri da karatuttuka daga bakin malamai daban-daban kai tsaye, ko kuma ɗauka a sanya muku a shafukanmu na YouTube, Facebook, TikTok, Instagram da sauran dukkan shafukan sada zumunta. Ga masu son ɗaukar nauyin shirye-shiryen, maza ku garzayo ofishin Matashiya TV da ke namba 1 ba France Road da ke kan titin zuwa Sabon Gari a Kano. Ko kuma ku tuntuɓi lambobin waya kamar haka: 07060859911 ko kuma 08096399266. Assalamu alaikum, ina masu sha'awar ɗaukar nauyin karatuttukan addinin Musulunci, to ga dama ta samu. Duba da gabatowar wata mai girma da falala na Ramadan, Matashiya TV na farin cikin sanar da ku cewa ta shirya kawo muku karatuttuka da suka shafi addinin Musulunci don neman lada a gurin Allah. Ƙofa a buɗe take don ɗaukar nauyin karatuttuka kamar haka: Tafsirin karatun Alkur'ani mai girma daga bakin malamai, karatuttukan littattafan addini daga bakin malamai, kiran sallah, addu'o'in barka da shan ruwa, saƙonnin faɗakarwa da dai sauransu. Matashiya TV za ta iya kawo muku tafsiri da karatuttuka daga bakin malamai daban-daban kai tsaye, ko kuma ɗauka a sanya muku a shafukanmu na YouTube, Facebook, TikTok, Instagram da sauran dukkan shafukan sada zumunta. Ga masu son ɗaukar nauyin shirye-shiryen, maza ku garzayo ofishin Matashiya TV da ke namba 1 ba France Road da ke kan titin zuwa Sabon Gari a Kano. Ko kuma ku tuntuɓi lambobin waya kamar haka: 07060859911 ko kuma 08096399266.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kotun Ƙolin Najeriya ta yanke hukuncin tabbatar da Samuel Anyanwu a matsayin tabbataccen sakataren jam'iyyar PDP na ƙasa a wani hukunci da ta yanke. Anyanwu ya kasance na hannun daman ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike, kuma ya shafe tsawon lokaci na yin takun saƙa da Sunday Ode Okoye a kan matsayin. Ode Okoye dai ya samu goyon baya daga wasu ɓangarorin jam'iyyar PDP bayan da kotun ɗaukaka ƙara da ke jihar Enugu ta tabbatar da naɗinsa, biyo bayan wani hukunci da babbar kotun tarayya ta yi na tsige Anyanwu. A hukuncin da kotun ta ƙoli ta yanke a yau Juma'a, mai ɗauke da kwamitin alƙalai biyar ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Jamilu Tukur, ta ce rikice-rikicen shugabanci a cikin jam'iyyar lamari ne na cikin gida, inda kuma hakan ba hurumin kotu ba ne sai dai idan akwai wani muhimmin dalili. Kotun na wannan wato kotun ta ce wannan shari'a ka iya shiga hurumin kotu, wato kotu ka iya shiga kotun ta ce wannan shari'a ka iya shiga hurumin kotu ne matuƙar ta danganci karya doka, aikata laifi ko kuma saɓa wata yarjejeniya. Rikicin sakataren jam'iyyar ta PDP na ƙasa dai ya samo asali ne bayan da Anyanwu ya ajiye muƙamin sakataren don yin takarar gwamna a jihar Imo, inda bai samu nasara ba, wanda hakan ya sanya ya yi yunƙurin komawa kan muƙaminsa, wanda hakan ya haifar da rikici a jam'iyyar, yayin da kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar da tsige shi daga kan muƙamin nasa tun a watan Disamban 2024, wanda hakan ya sanya Anyanwu shigar da ƙara babbar wato gaban kotun ƙoli, inda ta dawo da shi kan matsayin nasa, wato tabbatar da shi a matsayin halastaccen sakataren jam'iyyar PDP na ƙasa. A nan kuma wani masanin tattalin arziki Farfesa Pat Utomi ya soki shugaban ƙasa Bola Tinubu bayan ayyana dokar ta ɓaci da ya yi a jihar Rivers. Utomi ya bayyana hakan ne a yau Juma'a a yayin wata hira da Channels TV. Utomi ya ce babu wani dalili da zai sanya sai an ɗauki matakin sanya dokar ta ɓaci a jihar. A cewar sa Farfesa Utomi, rikicin-rikice-rikicen siyasa da ke faruwa a jihar Rivers bai kai ga sai an sanya dokar ta ɓaci ba, duba da cewa duk harin da 'yan bindiga suke kaiwa a bututun mai a jihar ba a taɓa sanya dokar ta ɓaci ba sai a yanzu.
Sannan masanin ya kuma ƙalubalanci Shugaba Tinubu kan rashin sanya dokar ta ɓaci a jihar Legas bayan rikicin da ya ɓarke a tsakanin shugaban majalisar dokokin jihar Mudashiru Obasa da 'yan majalisar jihar. Har ila yau ya ce akwai takaici ganin yadda ake ƙoƙarin rusa dimokuraɗiyya, inda ya ƙalubalanci majalisar tarayyar ƙasar kan amincewa da ayyana dokar ta ɓaci a jihar ta Rivers, kuma hakan cin zarafi ne ga 'yan Najeriya. Wannan dai na zuwa ne bayan da Shugaba Bola Tinubu ya sanya dokar ta ɓaci a jihar ta Rivers a ranar Talata, tare da dakatar da gwamnan jihar Siminalayi Fubara da mataimakiyarsa da kuma 'yan majalisar dokokin jihar bisa rikicin da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a jihar. Rundunar 'yan sanda a jihar Legas ta tabbatar da kama wani mutum mai suna Mr. Peter Dikko da ake zargi da hallaka matarsa ta hanyar saka masa wuƙa a gidansu. A wata sanarwa da rundunar ta fitar a jiya Alhamis, ta ce abin zargin ya hallaka matar tashi ne bayan wani saɓani da ya shiga tsakaninsu a ranar Larabar da ta gabata. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Benjamin Hundeyin ya ce bayan samun rahoto da jami'an na yankin Morobo suka yi kan lamarin, suka nufi gurin tare da kama wanda ake zargi. Kakakin ya ce bayan kama wanda ake zargi ya amsa dukkan laifinsa, inda kuma aka ajiye gawar matar tashi a ɗakin ajiye gawarwaki na babban asibitin Badagry. Daga bisani kuma.